Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. Shabbir ne ya ce, "Ya shugabana, a nan iyakata take. Ba zan iya shiga cikin masarautar ba, saboda umarnin shugabana ne. Amma ga wannan taswirar." Ya miƙa masa wata jemammiyar fatar barewa. A hankali ya kama warware fatar, a nutse yake ƙarewa zanen taswirar kallo. Shabbir ya ci gaba da faɗin, "Wannan wajen shine zai kai ka har inda ya kamata ka fara zuwa. Da alkhairi ya shugabana." Kafin Nasrullah ya samu abin da zai ce masa, tuni ya buɗe fuka-fukansa ya tashi cikin iska, kuma kafin kiftawa da bismillah ya ɓace ɓat a sararin samaniya. Da kallo Nasrullah ya bi shi kafin ya girgiza kansa. Waje ya samu ya shimfiɗa dardumarsa, ya ɗaura alwala, sannan ya gabatar da salar asuba da lokacin ta ya shiga yanzu. Bayan ya idar da sallah, ya addu'o'i yanda ya saba, ya miƙe yana bin ƙatuwar daular Kaizur da kallo, yana jujjuya maganganun Shabbir a ransa. Ƙatuwar masarauta ce da alamu, don duk girma da tumbatsar masarautar Tayar, wannan ta shafe ta ta dame ta. Maganganun Shabbir ne suka shiga yi masa yawo a kai. Masarautar Kaizur masarauta ce mai tsananin girma da faɗi. Abin da zaka kula ka mayar da hankali a kai shine masarauta ce mai matuƙar haɗari. Saboda su hukuncin kisa a wajen su abu ne mai sauƙi, musamman ga ɓangaren da zaka je don ceto rayuwar da zaka yi. A cikin masarautar daga gabashi akwai wata siririyar hanya, idan ka miƙe ta za ka kai ga wani waje mai duhuwa. Ka san yadda za ka yi ka kauce wa dakarun da suke bakin ƙofar suke gadi, idan ma hakan ba zai yiwu ba za ka iya faɗa da su. Dakaru ne masu tsananin ƙarfi da dabarun faɗa, sai ka yi da gaske za ka gama da su. Daga nan ka shiga ɗakin. Matar tana zaune a tsakiyar ɗakin cikin duhuwa, mukullin sarƙar da aka ɗaure ta yana rataye a jikin bangon da take jingine da shi. Kar ka ɓata lokaci, kana fito da ita ka tabbatar ka gudo ka zo nan da ita. Daga nan zan tseratar da rayuwarku ne duka koko biyun, don Kaizur tana da matuƙar haɗarin gaske. Taɓe baki yayi ba tare da yayi magana ba. Zai je zai ɗauko matar, amma shi ba zai zauna yana wani ƙumbiya ƙumbiya ba. Shi ma ya yarda da kansa kamar yadda su ma suka yarda da jarumtar jarumansu. Miƙewa yayi yana tafiya da sassarfa ya nufi cikin masarautar, yana ta kalle-kalle. Saboda daga gani hamshakiyar masarauta ce mai abin mamaki, kuma da alamu ta tumbatsa da abubuwan burgewa. Gaba ɗaya yadda Shabbir ya kwatanta masa bai yi kuskure ba, amma abin da ya matuƙar bashi mamaki shine ganin dakarun da suke gadin ɗakin a kwance suna bacci. Ƙare musu kallo ya yi, sannan ya taɓe baki ya wuce zuwa ɗakin. Yana buɗe ƙofar gabansa ya wata irin mummunar faɗuwa. Ya ɗan dakata, ƙirjinsa yana bugu, don tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin wani abu makamancin tsoro ba a rayuwarsa sai yau. Me hakan yake nufi? Haka dai ya dake ya buɗe ƙofar, hannunsa yana karkarwa ya shiga ɗakin. Da sallama a can maƙogaransa ya shiga ɗakin, bai ji alamun an amsa ba. Gashi ɗakin akwai matsanancin duhu sosai, bai karaya ba, musamman da ya kasance shi ɗin ba baƙon duhu ba ne tun yana yaro. Ya ci gaba da tafiyarsa a hankali, a karo na biyu ya sake yin sallama. Tun shigowarsa Munaya ta gansa, ba ta yi mamaki da zuwansa ba, ta tabbatar saboda maganar da ta faɗa wa Yarima Zafar sai an nemi rayuwarta dama. To amma wane ne wannan wanda ya shigo ɗin? Bata taɓa ganinsa ba, kuma tun da ya shigo take jin faɗuwar gaba sosai. Da ƙyar ta dake ta amsa sallamar cikin ƙarfin hali. Nasrullah ya ƙarasa inda ya ji muryarta yana kallon ta cikin duhun. "Wane ne kai?" Shi ne abin da ya fara fitowa daga bakinta. "Sunana Nasrullah, na zo ne daga ƙasashen arewacin duniya. Zan je daular Jasus ne saboda wani uzuri na. Amma an ce min kina buƙatar taimako, shi yasa na zo nan. Wani irin taimako aka ce maka ina buƙata?" Shiru yayi yana kallon ta, jin tambayar da ta yi masa. Bata damu ba ta girgiza kai ta ce, "Irin taimakon da nake buƙata ba za ka iya yi min shi ba. Na san dai yanzu ba zai wuce a ce za a kashe ni ba ko? Tun shekaru 21 baya nake saka ran hakan, a shirye nake da hakan. Fata na dai Allah ya sa in tafi a sa'a." Zama yayi a kusa da ita yana kallon ta cikin mamaki kafin ya ce, "Abin da jan hankali a matsayinki na mace, amma kina da dakewar zuciya har haka, san ba kya shakkar barin duniya. Shin zan iya sanin dalilin hakan?" Kallonsa ta yi sosai kafin ta ce, "Bayan kasancewarka bako a garin nan, ka kasance bako ga dokokin ƙasar nan, shi yasa har ka iya shigowa inda nake ba tare da tsoro ko fargaba ba. Duk da cewa har yanzu ina mamakin yadda aka yi dakarun nan suka barka ka shigo, ko sun yi tsammanin kai aka aiko don aiwatar da umarnin azzalumin ne?" Kallonta yayi ya sake cewa, "Waɗanne dakarun?"
Mata dai, mata aka saka suke gadin ki kamar yadda idanuna suka gane min, kuma ko da a ce ban same su a halin barci ba, babu wani a duniya wanda ya isa ya hana ni shigowa nan ɗin. Ɗan samari, hala baka san tarihin Kaizur ba ko? Ta fi kowace ƙasa tarin matasa masu tsananin ƙarfin damtse. Ita ce ƙasa mafi tsananin horo a nahiyar nan. Hukuncin kisa a nan ba komai ba ne. Adalci ɗaya sarkinmu ya sani shine ya hukunta mu a lokacin da muka yi laifi ba tare da jinkiri ba. Don haka nake baka shawara, nake yi maka gargaɗi da babbar murya cewa ka yi azamar barin wurin nan. Kai matashi ne wanda yake da kyakkyawar gobe, bai zama lallai ma ka yi auren fari ba. Ka je ka gina rayuwarka. Kar ka kuskura ka ce za ka ƙarar da rayuwarka a wajen wadda ta tattana kasa shekaru 21 baya. Murmushi Nasrullah ya yi a karon farko ya ce, "Kina ta maimaita shekaru 21 baya, taki rayuwar ta nakasa, ni ma tawa rayuwar ta nakasa ne tun a lokacin. A yanzu haka ma ina hanyar gyara ta ne, amma ke yanzu in tambaye ki, menene ya nakasa taki rayuwar tsawon wannan shekarun?" Ƙasa ta yi da kanta, hawaye suka zubo mata, ta ɗago tana kallonsa ta ce, "Kana da taurin kai Nasrullah, ka tashi ka fice daga ɗakin nan. Ina jiye maka ta ranka, ina jin ka a raina, idan wani abu ya same ka ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Ni ne ya kamata a ce na ɗauki wannan alƙawarin a matsayina na namiji. Babu wani zalunci ko wani ƙarfin mulki a duniya da ya isa ya sake saka ni na yi ƙasa. Saboda ɗorewar baƙin mulki aka bautar da ni tun ina da shekaru 6 a duniya, saboda baƙin mulki da ƙarfin izza, saboda kare martabar mulki da sarauta na rasa wadda nake so, kasancewa ta bawa wanda ba a san asalinsa ba. A yanzu ba ni da abin da na tsana nake son na yaƙa irin mulki da masu alfahari da shi. Don haka ki kwantar da hankalinki, zan iya kare kaina daga wajen waɗannan azzaluman na garinku. Yanzu dai ki gaya min, menene abin da ya silar na ƙasar rayuwarki tsawon waɗannan shekarun?" Batan ɗana Sahal, ɗan da na haifa Sahal ibn Mu'iz tsawon waɗannan shekarun shine abin da ya jefa ni cikin musiba mara yankewa. A matsayina na baiwa, ba ni da ikon yanke ci gaba da zama da ɗana sai sarauniyata. Ita ce za ta zama uwa a gare shi har abada. Shine dalilin da ya saka shaiɗan ya rinjaye ni. Na yi niyyar na sace jaririna a fakaice na gudu. Na samu ɗaya daga cikin 'yan uwan baban yaron wanda sam babu alamun son zuciya a tare da shi, wato Jamal bin Ammar, don ya taimaka min akan ƙudurina. Ya goya min baya 100%, amma ban san daga ina aka samu matsala ba. Sai da na fito da jaririn daga inda aka ɓoye shi, aka yi min wayo aka karɓe shi. Shekaru 21 kenan har zuwa yanzu ba a daina tuhuma ta da ɓatan jaririn nan ba, don an tabbatar min da cewa ba ɗana ba ne, ba ni da iko da shi, wai ɗan sarauniya ne. Kasancewar shi kaɗai ne magajin sarautar Kaizur. A yanzu haka ina karɓar hukunci biyu ne, ga na ciwon ɓatan ɗana, ga na tuhumar salwantar da shi da ake yi min. Ni baiwa ce, ba ni da wani gata da ya wuce na Allah, kuma har kwanan yau yanda ba a daina tuhuma ta ina Sahal ba, haka ni ma ban daina saka rai zan gan shi ba. Shi kaɗai na haifa, ba na son ma na tuna cewa zai iya mutuwa a inda aka kai shi. Kan Nasrullah har wani juyawa yake yi saboda maganganun matar. Ya yi shiru na ɗan lokaci kafin ya ɗaga kai yana kallonta. Cikin sanyin murya ya ce, "Ni ma kusan abu ɗaya ne ya same mu da ɗanki, sai dai ni ba na jin ɗan sarauta ne, kuma ni iyayena ba a Kaizur suke ba, a Jasus suke. Kin san ƙasar?" Kwarai kuwa. Jasus ita ce asalin mahaifata, daga can aka kawo ni zuwa wannan masarautar. To amma kai wani dalili gare ka na cewa kai ɗan asalin Jasus ne? Saboda a can aka tsince ni, a jejin su wanda ya raine ni ya ce ya tsince ni, kuma ya tabbatar mana da cewa ni ɗan can ne. Shiru ta yi tana kallon sa ba tare ta sake magana ba, shi ma kallon ta yake yi kawai. Kafin ya kasa jurewa ya ce, "Na ji kin kira wani suna wanda aka ambata min kafin na zo nan, Sahal ibn Mu'iz. Sunan ɗan naki kenan?" Jinjina masa kai ta yi cikin tabbatarwa, sauke ajiyar zuciya ya yi, ya jinginar da kansa da jikin bango yana kallonta. Tabbas shine sunan da aljanin nan ya kira shi da shi jiya, amma me hakan yake nufi? Ƙirjinsa ne ya buga sosai. Tsaya, kenan zarginsa gaskiya ne na abin da yake tunani? Kafin ya kai ga magana ya ji ƙarar ƙofa an buɗe za a shigo. A bala'in razane Munaya ta dubi Nasrullah ta ce, "Na gaya maka ka tashi ka fita, yanzu gashi nan ka jefa kanka cikin masifa. Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru bayan buɗe ƙofar nan." Shi kuwa Nasrullah ko a jikinsa. Hasali ma sake jingina bayansa ya yi sosai a jikin bangon da yake zaune yana kallon saitin ƙofar don ganin mai shigowa. Yarima Zafar ne shi da wasu dakaru mutum uku. Cikin izza ya dubi Munaya yana faɗin, "Me kike nufi da maganganunki na jiya, Munaya?" "Ya shugabana, ka fi ni sanin me hakan yake nufi, dan na san ka san komai, a taƙaice ma kai ne mai shirya komai," ta faɗa ba tare da tsoro ba. "Au haka ne, dama na yi zargin rana irin ta yau za ta zo, shi yasa na daɗe ina shirya mata."
Tabbas ni ne na ɗauke ɗanki, ko na ce ɗan da kuke ta rigima a kai, na tura shi inda ya dace da shi. Na yi hakan ne da kyakkyawan shiri, ke ma kuma lokaci yayi da ya kamata na tura ki inda ya dace, Munaya. Hawaye ne suka zubo wa Munaya, ta dafe kai tana kallonsa ta ce, na daɗe da sanin haka, amma na kasa tuna mai jaririn da bai san komai a duniya ba ya yi maka har ka zaɓi ka salwantar da rayuwarsa. Kansa tsaye ya ce, babu abin da ya yi min sama da zuwa duniya. Tun a lokacin rasuwar Sarki Ammar bin Suhaif na kwaɗaita matuƙa gaya da kujerar da ya bari, amma yayana Mu'iz ya yi min shiga sauri. Ban taɓa tsanar wata halitta a rayuwata ba kamar yadda na tsane shi, amma na jure na ci gaba da rayuwa da shi tsawon lokaci. Abu na farko da na fara yi shine nisanta matarsa Amna da haihuwa, don a wancan lokacin na yanke ba zan kashe shi ba sai ya ɗanɗana mulkin yadda yake so, amma sai ya yi min bazata. Shi da matarsa suka kawo ki daga wata uwa duniya domin ki haifa musu ɗa. Kika yi nasarar hakan kafin na farga. Kin san irin zafin da nake ji idan na tuna hakan kuwa? Kin san irin ciwon da na ji lokacin da na fara jin kukan jaririnki a cikin kunnuwana? Amma a ƙarshe ke ce kika sauƙaƙa min aiki a dalilin wata shawara taki ta masu doɗaɗɗen kai da ke da wancan sakaran. Yanzu gashi ke da shi duk kun faɗa ko mata. Da farko na yi niyyar ƙyale ki saboda ni bani da wata matsala da ke, baki yi min laifin komai ba, amma sai da kika tsokano ni kika hassala ni. A ka'idar Zafar baya yafiya ko da wasa, shi yasa ko da wasa mutum ya yi masa ba daidai ba yake karɓar hukunci. Gaskiya ne, na ga an farmaki uwa da 'ya'yanta akan sarauta, yaya ya farmaki ƙaninsa, ƙani ya farmaki yayansa, mata ta ha'inci mijinta, mutum ya cuci waninsa, duk akan sarauta. A yau ma na ji mafi muni, an yi kisa, an yi zalunci, makirci da tuggu akan sarauta. To wai na tambaye ku, ita sarautar nan idan aka same ta me ake ji ne a cikinta ne haka? Menene wani abu daban a cikinta? Gaba ɗayansu suka juya suna kallon matashin saurayin da yake watso wa Yarima Zafar waɗannan tambayoyin ba tare da tsoro ko shakka ba. Dukkaninsu ba su kula da shi ba sai a yanzu. Muryarsa kaɗai da suka ji ta saka Yarima Zafar tsuma dan ba ta da maraba da ta Sarki Ammar bin Suhaif. Ballantana da suka haska fuskarsa, sai da Yarima Zafar ya kusa kiftawa saboda tsananin tashin hankali da gigita da kiɗima. A fili ya furta, Mu'iz. Nasrullah bai damu ba, ya miƙe tsaye yana ci gaba da faɗin, wani lokacin mutane suna ɗora rai akan wani abu wanda ba shi da wani muhimmancin gaske ga rayuwarsu, kamar dai kai. Kalli, sai ɗaukar alhakin bayin Allah da basu ji ba basu gani ba kake yi akan abin da har yanzu ka kasa samu, kuma babu yiwuwar ka samu ɗin. Ya juya yana kallon Munaya da ta zuba masa idanu tana murmushi. Haka kawai take jin wani abu game da shi, musamman yanzu da take ganin fuskarsa sosai. Ya ci gaba da cewa, menene alakarsa da wanda ya ci amana? Kai tsaye ta ce, ɗan uwansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shine abokin shawararsa, shine abokin kuka kuma abokin dariyarsa. Babu mai gaya masa ya ɗauka kaf a duniya sai wannan. Jinsa yake yi shi shi kaɗai ne mutum a duniya. Idan har ka iya tunkararsa ka gaya masa kuskuren wannan, to babu shakka zai iya sare maka kai saboda tsabar yadda ya yarda da shi. Amma abin bakin ciki shine shi wannan ɗin ba shi da abin da ya tsana yake son ganin bayansa sai wannan ɗan uwan nasa saboda zalunci. Nasrullah ya ce, ai da alamu ita sarauta ana gina ta ne ta yi ƙarfi da ƙarko ne kawai idan aka gauraya neman ta da zalunci da cin amana. Na ga misalin hakan har sau biyu, yanzu kuma gashi ina ganin na uku. Shin wai menene a cikin sarautar nan da kuke siyar da imanin ku don ita ne? Menene a cikin sarautar nan da kuka fifita ta akan dukkan wani nau'in farin ciki a rayuwa? Shin ita kanta sarautar tana bayar da farin ciki ne? Shin ita wannan sarautar tana bayar da kwanciyar hankali ne? Amsa, duka bata bayarwa. Shi sarkin da kai silar batan ɗansa, na tabbatar yanzu haka yana can cikin damuwa. Wataƙila ma kai ne kake lallashinsa da bashi shawara ba tare da ya san kai ne bakin kumurcin da ya tarwatsa masa farin ciki ba. To kai kuma yanzu idan ka samu kujerar, wacce hujja gare ka na cewa babu ƙwari irin ka da ba za su zo su aiwatar maka da aiki irin wanda ka aikata ba? Ya kamata ka san cewa shi zalunci baya ɗorewa, kuma sharri ɗan aike ne. Idan ya tafi inda aka tura shi, komai daren daɗewa yana dawowa ga wanda ya fara tura shi. Sam ni ban ga abin alfahari ga wanda yake ikirarin kansa namiji ba, da makirci da bita da ƙulli. Ko mace ta ƙwarai ba ta yin irin waɗannan ɗabi'un, ballantana kai da kake kallon kanka kana kiran kanka da suna namiji. Abin kunya. Maganganun Nasrullah tamkar zubar ruwan dalma haka Zafar ya ji su. Ya kalli Nasrullah sosai ya ce, kai yaro, da alama baka san ni ba ko har ka iya shiga gonata.
Tukunna ma, menene ya kawo ka wajen nan? Ko dai ƙarar kwana kake nema da ka shigo cikin wannan wajen? Wane ne kai? Wane ne ni ba shi da muhimmanci a wajenka. Me yake tafe da ni shine abu mafi muhimmanci a wajenka. Ni na zo ne don na dakatar da zalunci da ƙarfin mulkin ku na zalunci. Me wannan baiwar Allah ta yi muku da za ku yanke mata hukuncin kisa bayan hukuncin shekaru 21 da ta yi kuna azabtar da ita? Kafin na baka amsa, zan so na san cewa wane ne kai, sannan kuma ina fatan kana da wasiyya dan ba za ka ƙara sa'a ɗaya a raye ba. Yanzu zan saka dakaru su ɗaure min kai. Murmushi Nasrullah ya yi cikin ƙasaita, sannan ya kaɗa yatsunsa biyu a iska ya ce, abu biyu ne suke ɓata min rai a rayuwata. Na farko, rikici da rigingimun ku na sarauta. Na biyu kuma zubar min da mutunci, a rinƙa yi min barazana da mata. Kai dattijo, kalle ni da kyau, namiji ne a gabanka. Na wuce ka zauna kana yi min barazana da waɗannan 'yan daudin. Ya ƙarasa yana nuna dakarun Yarima Zafar a wulaƙance yana yatsa na fuska. Ran dakarun nan ya ɓaci sosai. Yarima Zafar ya dube su ya ce, ku ɗaure min shi. Kafin ya rufe baki sun afka masa, amma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga sa a ƙasa, kowannensu yana juyi cikin ciwo. Da takobinsa ya sare sarƙar da take ɗaure a hannun Munaya, sannan ya kama hannunta ya miƙar da ita. Ta gaban Yarima Zafar suka wuce, ya kama hannunta suka fice daga ɗakin. Ko kallon banza ba ta sake yi wa Yarima Zafar ba. Munaya za ta iya cewa rabanta da ganin wannan ranar da ta taka ƙasa cikin ‘'yanci har ta manta ranar, duk da cewa yanzu ma babu tabbacin za ta tsira da ranta, amma ko a hakan ma ta ji daɗi sosai. Ko a yanzu ta mutu, wannan yaron da bata san daga ina yake ba ya biya ta. Dubanta yayi ya ce, so nake mu je fadar garin nan. A firgice ta ja da baya tana kallon sa. Ya ja ya tsaya yana kallon ta shi ma kafin ya sake faɗin, ina so na je na gana da sarkin garin nan. Munaya ta ce, amma ɗan samari, menene dalilin da yasa kake so ka yi wasa da ranka? Murmushi yayi ya ce, rai da mutuwa duka a hannun Allah suke. Ai babu abin da zai same ni da yardar Allah. Kawai dai ni bana yaudara ne, kuma babu ɓoye-ɓoye a cikin tsarina. Na taɓa gwada hakan a baya amma ban ci riba ba. Ba zan bar garin nan ba sai na kalli sarkin garin nan na sanar da shi kuskurensa. Ya rage nasa ya gyara ko kar ya gyara, amma daga yau ba za ki sake kwana a garin nan ba. Ballantana a cikin uƙubar waɗannan azzaluman masu zuciyar kafirci da suke kiran kansu musulmai. Shiru Munaya ta yi tana duban Nasrullah kafin hawaye su zubo mata. Cikin raunin murya ta ce, ɗan samari, idan na kalle ka ina tuna ɗana da na rasa, wanda nake tsananin ƙauna fiye da rayuwata. Ina matuƙar jin zafin hakan har yanzu. Ba daidai ba ne da kake cusa kanka cikin tashin hankali saboda ni. Ni rayuwata ta ƙare. Ya kamata kai ma ka nemi kyakkyawar rayuwa ko dan gobanka mai haske, dan Allah. Nasrullah ya ɗan yi murmushi ya ce, babu abin da zai same ni. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Mu je zuwa fada. Ya faɗa yana jan hannunta suka ratsa masarautar. Duk inda suka wuce sai an kalle su cikin tsananin mamakin ganin Munaya da take ɗaure, amma ga ta anan ta fito hannunta riƙe da hannun wani matashi. Suna tafiya hankali kwance cikin masarautar, wanda ya sa kallo ya koma sama saboda tsananin kamannin da matashin yake yi da Sarki Mu'iz, wanda ko ƙannansa Zafar da Jamal ba su yi kama da shi ko da rabin hakan ba. Bai nemi iso ba ya kama hanyar shiga fadar. Dakaru sun so su tsayar da shi, amma cikin ƙanƙanin lokaci ya watsar da su ya danna kai, kuma yana shiga kai tsaye inda Sarki Mu'iz yake ya nufa. A inda daƙiƙu ya ƙare musu kallo, Sarki Mu'iz akan karagar mulki, Yarima Zafar a hannunsa na dama, wazirinsa a ɓangarensa na hagu, sai sauran fadawa da suka zuba musu idanu cikin tsananin mamaki da al'ajabi. Wani murmushi kawai Nasrullah ya yi, a ransa yana mamakin yadda aka yi Yarima Zafar ya riga su zuwa fada. Kai tsaye gaban Sarki Mu'iz ya ƙarasa, kafin ya kai wajen dakaru suka kewaye shi. Yarima Zafar ya ce, ku gama da shi, ku dakata. Sarki Mu'iz ya faɗa a ɗan tsawace. Ba tare da ɓata lokaci ba, dakarun suka ja da baya. Yarima Zafar ya kalli Sarki Mu'iz cikin tsananin mamakin yadda ya katse masa hanzari, abin da bai taɓa faruwa ba kenan tsawon lokacin da suka ɗauka a tare. Wai ya zartar da hukunci amma Sarki Mu'iz ya dakatar da shi, bai taɓa faruwa ba. Nasrullah ya ɗan yi murmushi yana aikawa da Yarima Zafar wani kallo, sannan ya ƙarasa gaban Sarki Mu'iz ya rusuna ƙasa yana faɗin, barka da wannan lokaci ya shugabana, wane ne kai? Ita ce tambayar da Sarki Mu'iz ya jefo wa Nasrullah. Sunana Nasrullah, na zo ne daga wata daula a arewacin duniya mai suna Tayar. Asalin abin da ya rabo ni da garinmu fatauci ne. Ban san da wannan garin mai suna Kaizur ba, amma yanzu gashi ceton rai ya kawo ni garin. Ya ƙarasa Faɗa yana kallon Sarki Mu'iz da yanayin mamaki akan fuskarsa. Shiru fada ta yi don jin abin da suka yi kamar rainin hankali, abin da bai taɓa faruwa a Kaizur ba, ko akan baƙo ko ɗan gari, a ce ya shigo har fada ya yi ta magana yadda ya ga dama a gaban Sarki Mu'iz, yanzu yanzu zai zama tarihi. Sarki Mu'iz ya sake duban sa ya ce, "Na ji bayanin ka Nasrullah, amma me ya kawo ka daular Kaizur? Ta yaya aka yi ka san da akwai ran da zaka ceta, kuma menene dalilin ceton ran da zaka yi?" Kai tsaye ba tare da shakka ko tsoro ba, Nasrullah ya ce, "Tambaya mai kyau ya mai martaba. Ni kaina kai tsaye ban san yadda aka yi na san da wannan garin ba, amma tabbas an gaya min cewa zan zo na yi ceton rai, kuma alhamdulillah ina zuwa na ga abubuwan ban mamaki a cikin wannan masarautar taku a 'yan sa'o'i da saukata cikin Kaizur. Yanzu dai ina neman afuwar mai martaba idan na yi ba daidai ba, sannan kuma zan iya yin tambaya?" Gaba ɗaya al'ummar fadar suka mayar da kallonsu ga Sarki Mu'iz don jin irin rainin hankalin da wannan matashin ya zo da shi, su gani ko zai ɗauki mataki. Don sun san Sarki Mu'iz ya tsani rainin hankali ko da kuskure ne kuwa, yanzu sai ya sa a raba kan mutum da gangar jikinsa, ina ga wannan da yake yana sane. Amma ga tsananin mamakin su sai suka ji ya ce, "Yi tambayar kaɗan samari." Da sauri Yarima Zafar ya kalli Sarki Mu'iz wanda ya zuba wa Nasrullah idanu kawai, cikin ɓacin rai ya ce, "Ya mai martaba, menene yake faruwa ne? A ce bakon haure ya zo har Kaizur yana abin da ya ga dama amma ka kasa ɗaukar mataki, me yasa zaka?" Sarki Mu'iz ya ɗaga masa hannu ba tare da yayi magana ba. Tilas Zafar ya yi shiru ya fara bin sa da idanu, mamaki mai tsanani yana kama shi. Ya sake duban Nasrullah ya ce, "Ina jin ka." Nasrullah ya rusuna ya ce, "Na gode ya mai martaba. Dama tambayar ita ce, mai wannan baiwar Allah ta aikata da aka rufe ta tsawon shekaru 21 na rayuwarta, tun tana matashiya har yanzu tsufa ya cin mata, kuma gashi yanzu ana maganar za a yanke mata hukuncin kisa." Sarki Mu'iz ya ce, "Ta aikata laifi mafi muni ne a Kaizur, ta batar da yariman Kaizur ne, wanda zai gaji sarautar nan bayar na bar duniya ko kuma idan na yi murabus. A ka'ida hukuncin kisa ne ya dace da ita, amma na samu tabbacin yaron yana raye kuma ita ce ta haife shi. Ina zargin ta kai shi wani wajen ne ta ɓoye shi, shi yasa na dakata da ɗaukar mataki har sai ta fito min da ɗana." Nasrullah ya jinjina kai yana gyara zaman gashin kansa kafin ya sake faɗin, "Abin da ban mamaki ya mai martaba, ta yaya uwar da ta haifi ɗa za ta salwantar da shi zuwa wani wajen? A irin yadda nake ganin soyayya tsakanin uwa da ɗanta, sai nake ganin kamar hakan akwai abin dubawa a ciki." Sarki Mu'iz ya sake faɗin, "Ita ɗin baiwa ce, kuma a ƙa'ida tunda ta haifi yaron yanzu ba nata bane, ɗan sarauniya ne, tunda ita ba ta taɓa haihuwa ba. Shine dalilin da ya saka muka raba ta da yaron muka mayar da shi ga sarauniya, amma sai da ta san yadda ta yi ta fito da shi ta ɓatar da shi. Zuwa yanzu dai na san ka gamsu ko?" Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.